Akwai fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta, na Abu Huraira da na Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare su. Hadisi na farko ya ce da mu wani mutum ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallah. Da ya da sallah sai ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa sallama, amma sai ya ce da shi koma ka sake sallah. Ya ce da shi baka yi sallah ba. Wannan mutum bai yi taurin kai ba, sai koma ya je sake sallah. Ya sake dawa ya sake sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa koma kai sallah domin baka yi sallah ba. Sai da aka yi sau uku sai ya ce da shi na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin wadda tafi wannan ba. Don haka ka koya mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah, ya kuma gaya masa cewa wannan sallar dole sai ya cika alola kafin ya yi ta. To wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Daga ciki yana karantar da mu cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama baya taɓa ganin an yi kuskure kuma ya shigo a kai. Wannan shi ya tabbatar da cewa duk abin da kaga an yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru bai ce komai ba, to wannan abin ya zama sunna. Saboda shi Allah ya aiko shi ne ya gyara kuskure ya kuma tabbatar da daidai. Duk abin da aka yi daidai sai ya tabbatar, duk abin da aka yi kuskure sai ya gyara. Nan da aka yi sallah ta kuskure dole sai da ya gyara. Wannan mutum shi ake ce mishi almusi'u salatahu, ba a ma damu da sunansa ba. Saboda mu ba sunansa ko shi ya dame mu ba, aikin da ya yi. Saboda mu ma a yanzu idan wani ya yi irin haka mu ɗora masa hukunci irin haka, shi ya fi damu mu, ba sunan ba, balle wani ya ce ai shi ba sunansa wani ba. Muna fahimta kuma cikin wannan hadisi cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da girman kai. Wannan mutum ya yi sallah an ce bai yi ba, aka ce ya sake. Tun a lokacin bai ce a ya zan yi, sai koma ya sake. Aka sake cewa ba ta yi ba ya sake, sai koma ya sake. Aka yi haka har sau uku tukunna sai magana ta ladabi. Ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, wato kai ne mai gaskiya, na yarda duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ban iya wanda tafi wannan ba. Wannan haka ake so mai koyo ya zama, sai ya iya. Duk wanda yake da ladabi ga malami zai koya. Za ka samu abu da yawa a wurin malami wanda ladabinka zai baka, yawan daɗewanka gaban malamin ba zai sa ka samu ba. Wani zai iya shekara 10 a gaban malami, a ko wata fa'ida da bai taɓa gaya masa ba, amma mai ladabi sai ya zo a wata ɗaya sai ya kwashe. Shi yasa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya koya masa sallah. Wannan mutum fa zai zo daga baya yana tinkaho yana ce ka ga kaza, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam baki da baki ya koya mun yadda zan yi. Ya fi akan wanda ya koya a wajen wani. Sannan wannan hadisi yana nuna mana iya koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga rawa da fata fata zai masa, kawai irin jahili ne haka ake sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, bawan Allah baka fa yi sallah ba, je ka sake. Me yasa a zuwan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ya koya masa ba? Saboda yana daga cikin hikima ta karantarwa, duk mutumin da ya dan wahala akan abu to zai zauna masa a ƙwaƙwalwa, kuma in ka dan sa shi aiki, saboda wanda zaka bashi a bagas haka kawai. Shi yasa duk wanda kafin yayi karatu sai da ya dan wahala ko da gangan jikinsa ko da kuɗinsa, ya fi girmama karatun sama da wanda ya samu haka kawai ya karanta ne a littafin an rubuta, ko kuma kawai an gaya masa ne a iska ko ya saurara a social media. Duk wanda yake jin karatu a social media ba zai girmama karatu ba, amma wanda ya je durkusa a gaban malam zai girmama karatu. Ya sha wahalar tafiya, ya sha zafin rana, ya sha dukan ruwa, ya kashe kuɗin mota, wannan sannan ya sha tsawa a gaban malam. Ya sha kuma jiran wasu su gama kafin shi, ya sha kuma zama ya jira malam, malam ya ki fitowa. Ya sha wata rana ma malam ya ce ba karatu, ya ji haushi, amma haka zai haƙura. Wannan karatunsa ya fi albarka kuma ya fi riƙewa sama da wanda ya samu a sama kawai. Ina fata ana fahimta da kyau. Malamina na Alƙur'ani, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash, Hafizahullah wa ra'a. Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa albarka da Alƙur'ani. Wannan malamin a tsarin karantarwarsa, idan kana karatu ka ɓata, to ba zai tuna maka ba. Kana jan aya ka zo kan wata aya sai kai kuskure, sai ya mare ka a cinyarka, fa sai ce ka ɓata. To ba za ka ce ba zai tuna maka ba, sai ce je ka ɗauko mushaf. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina ai ga Qur'ani, kana zuwa zaka ɗauka, sai ce banda wannan, je ka gaba. In ka je can zaka ɗauka, ce je ka dai gaba. In ka je can ka sha wahala sai ka ɗauko. Idan ka zo sai ka ce na tuna, sai ce ban yarda ba, sai ka buɗe. Kaga akan hanya kana iya tunowa, sai ce a sai ka buɗe. Idan ka buɗe sai ka nuna wurin, sai ce to karanta a cikin mushaf ɗin, sai karanta. Akwai ran da zaka sake manta wannan ayar? Amma inda kana yi kawai sai ya tuna maka ya wuce, shikenan labarin ya wuce. Sai ya baka wahala ta yadda duk ran da ka zo nan sai ka tuno wahalar da aka baka. Ina fata ana fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan usulubin. Je ka yi sallah, baka yi ba, je ka yi sallah. Wannan mutum ba zai rena, za a ce ashe sallah haka take da muhimmanci, sai an wahal da mutum kafin a koya masa. Ina fata ana fahimta. Sa'an nan kuma a cikin wannan hadisi muna fahimtar cewa kyan sallah fa yana da alaka da kyan alola ne. Idza qumta ila salati fa asbighil wudu. Idan ka zo yin sallah fa sai ka kyautata alola. Duk yadda wannan sallar take idan ta yi kyau, idan alolar ba ta yi kyau ba fa to sallar rusasshiya ce. Shi yasa ka koya wa yaro da almajirinka alola kafin ka koya masa sallah. Duk yadda ya iya sallah, idan bai iya alola ba to sallar ba ta yi ba. Yana nufi sai an samu shurutus sala kafin a samu arkanus sala. Sa'annan kuma mun ji a cikin wannan hadisi cewa idan za a fara sallah da kabbara ake farawa, ya ce fa kabbir, sai kai kabbara. Sannan mun ji zuwa ƙarshen sallar ya ce da shi wato kayi a cikin sallar ka duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi formula ta raka'a ta ɗaya, shi kuma sai yayi a duka sauran. Ba sai aka zo raka'a biyu sai ya sake ce sai ya karanta kaza, sai a yadda kai a cikin wancan duk aikin sallah iri ɗaya ne.